Jama'a, salamu alaikum. Wasu al'umma na ta tambayar mu a komantar cewa su fa har yanzu ba su ga bidiyon inda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya iso a cikin jihar Tawa ba. To ga dalilan da ya sa shugaban ƙasa ya samu latti na isowa babban birnin jihar Tawa, inda aka shirya mishi gagarumin tarbe, inda mutane da dama suna ta dibawa kafafen yaɗa labarai domin ganin yadda aka tarbi shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a jihar Tawa. A yanzu haka dai ba mu samu wani cikakken bidiyon na cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya iso jihar Tawa ko kuma bai samu isowa ba, amma mun samu cikakkun dalilan da suka sa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya samu latti akan hanyarsa ta zuwa jihar Tawa. Kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a wannan safiya ta ranar 9 ga watan 11 da muke ciki na shekarar 2025, a jiya dai za a iya cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sabka a jihar Dosso, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga al'ummar jihar Dosso. Ana sa ran a yau ne kuma shugaban ƙasar zai iso jihar Tawa. To yayin tahowarsa, kafin dai in ce muku a yau wannan rana da muke ciki ma, a yau da safe sai da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya samu ya gudanar da wani shahararren taro a jihar Dosso, inda ya gana da al'ummar jihar Dosso. Bai samu tasowa ba daga jihar Dosso da wuri, tunda har wajen ƙarfe 2 yana jihar Dosso, wanda za a iya cewa wajen ƙarfe 3 ma shugaban ƙasar yana jihar Dosso. Zuwa wasu lokuta kuma shugaban ƙasar ya ɗauko hanya na zuwa Tawa. Kun san tsakanin Doso da Tawa akwai garuruwa da dama. Duk inda shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya zo sai ya tardo al'umma sun taru a kan hanya suna tsananin jiran shi. Wannan bidiyo ma da kuke kallo bidiyo ne wanda aka taru a garin Dogon Dutse yadda aka tarbi shugaban ƙasar. Za mu sa muku cikakken bidiyon idan mun kammala wannan jawabi. Shugaban ƙasar da cikin abubuwan da suka dakatar da shi ba kamar duk inda ya zo sai ya tardo jama'a, kuma kun san shugaban ƙasa mutum ne na mutane, ba zai tardo jama'a ba suna tsaye a wannan wuri suna jiran shi kuma ya zo ya wuce. Yana daga cikin dalilan da ya sa shugaban ƙasar duk inda ya zo ya tardo jama'a sai ya tsaya ya gana da al'ummar wannan garin wanda suka fito ƙwansu da kwalkwatansu domin nuna soyayya ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. A wannan tahowar da shugaban ƙasa ya daga jihar Dosso isowa jihar Tawa, ya tsaya garuruwa da dama, wanda har ya kawo dalilin da ya sa za a cewa shugaban ƙasar ya samu makara na zauwa jihar Tawa. Ana sa ran dai gobe ne za a gudanar da gagarumin tarbo a jihar Tawa ko kuma gagarumin taro a jihar Tawa. Duk da yadda za a yi, shugaban ƙasar zai shigo jihar Tawa. A gobe ake sa ran za a gudanar da gagarumin taro a cikin jihar Tawa. A jibi kuma shugaban ƙasar zai ci gaba da ziyararsa, inda zai kai ziyara a jihar Agadez ranar 11 ga watan wanga da muke ciki. Shugaban ƙasar zai kai wannan ziyara a jihar Agadez. Wannan ziyara muna sa ran za mu kawo muku ita kai tsaye a wannan channel ɗin tamu ta Nijar Labari TV. Duba da cewa kuma an zo jihar mu, ma muna cikin jihar, za mu iya kawo muku wannan ziyara kai tsaye a wannan channel ɗin. Ku dai kawai ku yi ƙoƙari ku yi subscribe domin ganin isowar jihar Agadez, yadda al'ummar jihar Agadez suka shirya domin tarban shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Suka ce su ma ba za a ba su a baya ba, don ci sun shirya wani taro wanda za a cewa dukkan sauran jihohi ba za a taɓa mashi irin taron da al'ummar jihar Agadez suka shirya domin gudanarwa ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ba. Kun ji kaɗan daga cikin dalilan da ya sa shugaban ƙasar ya makara bai samu isowa jihar Tawa da wuri ba, kamar yadda wasu suke ta tambayar cewa su har yanzu ba su ga bidiyoyi na isowar shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a jihar Tawa ba. Kuna ga yadda yake da ɗimbin mutane, duk garin da ya zo haka yake tardo al'umma sun taru suna jiran shi, dukkaninsu suna so su gaida shi. Kuma bayan tahowar tashi ma sai da ya biya wasu garuruwa, duk da dai bisa hanya suke, inda ya gana da magabatan waɗannan garuruwa. Yanzu zan saka muku cikakken wannan bidiyon da duk bidiyon da ya biyo bisa hanya, inda da al'umma suke taruwa domin tarban shi, domin ƙoƙarin ganawa da shi. Kowa yana so ya ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa mai masoya da yawa. Ba a taɓa yin wani shugaban ƙasa wanda aka nuna ma soyayya a ƙasar Nijar kamar shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Yanzu sai mu je mu kalli wannan bidiyon yadda aka tarbe shi a garin Konni da sauran duk garuruwa da suke bisa hanya.
Ya gane shi ga can ya ga ɗumi wallahi. Ya ga ɗumi. Bai da dai tsoro. Shugabannin ƙasa ba su tsoro ga shi. Ni na shi rabo. An nuna aka shiga basuwa. Sai ya gaji mana. Ke gane ta.
Bai tsayawa fa. Ya wuce ko? Ya wuce. Oh, ga Tchiani nan ya wuce. Oh. Wagga har da yufi. Waccan mota har da yufi gare ta bisa. Allah ya kiyaye.
Tsaro gaba da baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa da ke shafin TikTok, daga naku ne ɗan gwagwarmaya Ali na Tchiani, da shi da Malam Hassan na Tchiani. A yau muna rana ta dimanche le 9 11 mois 2025, ga muna a cikin Birnin Konni. Ga muna cikin Birnin Konni. Wallahi yan uwa, wani abu sai Tchiani. Ku diba duk jama'a gado gani, babu wanda aka ba dala. Amma da 'yan siyasa sai sun ba da kuɗi a tara musu mutane. A yau gashi nan mutane, kai ba mutane ne, har da aljanu. Wannan dalili har da aljanu ga wuri, ba gani. Kana gani, har da aljanu ga wuri. Wa billahi lazi har da aljanu ga wuri. Allah shi ma sarkin Konni albarka. Sarkin Konni Allah shi mai albarka. Sarkin Konni Allah shi mai albarka. Da sunan shugaban ƙasa mai daraja, Général d'armée président de la République Abdourahamane Tiani. Muna yi ma sarkin Konni godiya. Muna yi ma sarkin Konni godiya. Kuna gani. Kuna gani. Allah ya kare mu shi. Da shi da préfet nashi na Konni, Allah shi musu albarka. Allah shi ma sarkin Konni albarka. Kuna gani jama'a. Babu wanda aka ba dala. Mulki ne mai adalci. Mulki ne mai adalci. Wani abu sai Tchiani. Wani abu sai Tchiani. Kuna gani yan uwa. A da 'yan siyasa kuɗi suka ba da mutanen ga su hito. Da kuɗi aka ba da a hito, amma yanzu kyauta saboda son ƙasa. Kuna gani yan uwa. Allah shi ma sarkin Konni albarka. Kuna gani yan uwa. Kyauta ne ho, kyauta.
Mara dalili ga riga mala Hassan. Mara dalili.